Rasa inda ake buga kan ɗan Najeriya, wane ne ba wane ne ba. Yau Bello Turji idan ya fito ya yi magana, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle sai ya fito ya magana, sai ka ji ita kanta rundunar tsaron ta fito ta yi magana. Da ƙarshe idan ka sa hankali sai ga maganar Bello Turji ita ce take wakana, take zama gaskiya.
Mamina yana maganar cewar an yi zaɓe, amma su dai ba su yi nasara ba. Yana nuna cewar zaɓen da aka su ba samu abin da suke so ba. Kashe gari Honorable Aminu Labaran Baba ya hau kan wannan kujera yana maganar cewar za su kare nasarar da suka samu. Wani abin na gani ba daidai ba ne ku ringa yin karafke zance, ku zo ku bi tsarin Sardauna.
Zama da jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi da masu ruwa da tsaki domin fitar da 'yan takarkarin shugabancin ƙananan hukumomi 44. Wannan zaɓe na ƙananan hukumomi tsayawar alkiyama ce ga shuhada'un Kwankwasiya irin su Sanata Bashir Aminu BIO da ke neman tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar birnin Kano.
In ja hankalin Aliyu Salisu ɗan Ƙolo kafin Agur yake cewa Sanata Barau Jibrin Maliya yana karɓar 'yan TikTok, yana karɓar 'yan nanaye, sabifa da ya zama ɗan nanayen nan ya zama ɗan dirama, ya rinka tara gashi yana rangwada ka ce mace.
Matashin ɗan gwagwarmaya Harisu ɗan Maja Burji Madobi kenan, duka dai a cikin wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba. Masu raro, assalamu alaikum. Shamsuddin Abdulhadi Hotoro ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Ido Ba Mudu Ba. Shirin da bisa al'ada kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka bisa sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fara bujiro da sabbin dabarun ƙirƙiro hanyoyin ɗaukar matakan kawo sassauci domin rage wa al'ummar ƙasar nan raɗaɗi daga halin kunci da tsadar rayuwar da ake fuskanta. Domin koda a wani shirin samar da tallafi na musamman da ya gudana a nan Kano tare da ɗaga likafar shugabannin ƙungiyar NYPT ƙarƙashin mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan al'ummomin yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, wato Honorable Abdullahi Tanko Yakasai, ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu tabbas yana sane da hakikanin halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki, don haka ne ma aka samar da sabbin dabarun hanyoyin tattara bayanai akan matsalolin al'umma domin kawo musu ɗauki ta hanya mai sauƙi.
Farko dai mu gana da al'umma, mu san damuwarsu, saboda mu kai wa shugaban ƙasa koke-kokensu. Daga nan kuma muka ga cewa wannan ƙungiya tamu da muka fara yin ta, wacce ita ce ta farko da ta buɗe ofis a gabaki ɗaya shashin arewa, muka ga ya kamata wanda muka fara tafiyan nan da su mu zo mu gode musu. Bayan mu gode musu, mu kawo musu dan gudunmuwa, kada su ga cewa mun tafi sama su mun basu. Kuma alhamdulillah, da cikin wayannan coordinators din namu da sakatarori na jihohi 44, ba wanda bai halarci nan ba. Akwai mutum biyu ko uku da muka samu labarin sun dan samu akasi, wani ya to aka yi masa rasuwa ya koma, amma alhamdulillah kusan kowa ya zo, kuma mun ji daɗi, ba wanda ya bar tafiyan nan, saboda sun yarda cewa dama za mu waiwaye su. Kuma ya kamata mu zo mu waiwaye su don mu samu mu tattauna, mu ci gaba da ƙarfafa musu, kuma mu yi musu godiya. Farko dai, ƙarƙashin wannan office na mai taimaka shugaban ƙasa na musamman, kowace local government yanzu mun saka coordinator na wannan office na wanda zai dinga kawo mana rahotannin abin da ya shafi al'umma, abin da ya dame su, inda akwai ibtila'i ko rasuwa ko wani annoba da ta zo, duk abin da ya damu al'umma na wannan local government mun saka coordinator da zai dinga ba mu report duk sati. Mu kuma za mu haɗa wannan rahotanni da muka samu daga ƙananan hukumomi da karkara, za mu rubuta shugaban ƙasa mu gaya masa ga damuwa al'umma. Wannan mun yi ne a Kano kawai, kuma za mu je Kaduna, Katsina, Jigawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, tun da ni ne mai sa masa ido, ni ne kunnensa, ni ne idansa a wannan sashi. Ni kuma Allah yadda za mu yi ƙoƙari duk abin da ya dace mu gaya masa za mu gaya masa.
Kammala jawabin Honorable Abdullahi Tanko Yakasai din ne ke da wuya, sai guda cikin waɗanda suka halarci taron kuma suka rabota da tallafin, Hajjiya Hauwa'u Abdulkadir Madaki, shugabar mata ta ƙasa a ƙungiyar NYPT, ta gabatar da jawabin godiya ga irin matakan da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fara ɗauka domin rage wa al'ummar ƙasa raɗaɗi.
Mu ne aka ɗaga likafan mu 'yan wannan ƙungiya ta jiha da ta federal da ta local government, saboda ba inda ba mu da membobi. Saboda haka yau taro ne aka yi na jihar Kano da kuma na federal government gaba ɗaya. Mai girma jagoran mu Abdullahi Tanko Yakasai ya ɗaga darajar mu. Dama yana yi, ba wai wannan shine na farko ba, dama an saba. Kuma yanzu gashi an zo gaba ɗayan mu, kowa an bashi taliya da kuɗin mota da kuma waɗanda aka ba janareto. Saboda haka mun cancanta a bamu ne, ya ga cancanta mu ya bamu.
Irin gudunmawa za a bashi a wannan ɓangare ga ɓangaren?
Gudunmawa addu'a, dama kuma muna yi kuma muna sakewa, kuma za mu ba shi gudunmawa 100% ta mu tsaya mu jajirce mu ga ba mu ci amanar shi ba. Shine gudunmawar da za mu ba shi.
Sai dai a yayin da Hajiya Hawwa'u Abdulkadir ɗin ke ganin tamkar an ɗauki layin kawo ƙarshen matsalolin da suka addabi al'ummar ƙasar nan akan wancan mataki, wato dai da alama har yau da sauran kallo, la'akari da kalaman matashin Rabi'u Basar Daune da ke shigo da ƙalubale akan taɓarɓarewar harkar tsaro a ƙasar nan, da yake ganin tamkar gwamnatin APC ta bar jaki ne kawai tana dukan taiki.
Akwai takaici da baƙin ciki abin da ke faruwa ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jam'iyyar APC. Idan ka kalli halin tsaro a Najeriya yau, ya zama la haula wala quwwata. Duba da yanayin an ɗauki mutanen da ba su cancanta ba an kai su ma'aikatar tsaro. Wai an wayi gari wai Bello Matawalle da ya kasa riƙe ƙananan hukumomi 14 ta fuskar tsaro, yau shi aka ɗauka aka ce shine ministan tsaron Najeriya. Yanzu babban abin takaicin ma da yake damun Najeriya, muka kasa fahimtar ina aka dosa. Yau gashi nan tsakaninsa da Bello Turji, waɗannan Bellon guda biyu, da Bello Turji da Bello Matawalle, mun kasa fahimtar wane ne ministan tsaro, domin tun daga ran da Bello Matawalle ya ɗauki jiki ya ce ya koma Sokoto, tun daga ranar har ya zuwa yanzu mutanen da suke yankin Nozo ba su samu kwanciyar hankali ba, har ta kai ga 'yan ta'adda ne suke kwatan motar sojoji. Ta kai ga yau Bello Turji shi ya ce wa gari guda sai sun bashi naira miliyan 50. An kai ga a zo a ɗauki mutum 25 a shiga cikin daji da su, wai ministan tsaro yana wannan yankin. Anya zargin da talakawan Najeriya suke cewa akwai haɗin bakin gwamnati ko kuma akwai haɗin bakin shi Bello Matawalle, anya wannan zargin ba zai tabbata gaskiya ba kuwa?
Ba wai gayya matashi Rabi'u Basar Daune ɗin ne kaɗai ke shigowa da irin waɗancan kalaman ƙalubale ga gwamnatin jam'iyyar APC ɗin ba. Ka ta ni kenan da irin wacce ke fita daga bakin ɗan gwagwarmaya Mustapha Mai Royal ɗin jam'iyyar PDP, shi ma da ya shigo domin ƙarawa da ban sama kuba.
Mu mun rasa inda ake buga kan ɗan Najeriya, wane ne ba wane ne ba. Yau Bello Turji idan ya fito ya magana, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle sai ya fito ya magana, sai ka ji ita kanta rundunar tsaron ta fito ta magana. Da ƙarshe idan ka sa hankali, ka zuba lokaci, ka sa ido tsayi, sai ga maganar Bello Turji ita ce take wakana, take zama gaskiya. Don haka mu abin da muke magana, mu a matsayin mu na 'yan ƙasar Najeriya wanda muke da haƙƙi a bamu tsaro, a kare mu, a kare dukiyoyinmu da rayukanmu, washin wai tsaron nan wai ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ne? Domin yanzu da aka ce Bello Matawalle ka tattara ka koma Sokoto, shin sai ka je Sokoton dole tsaron zai samu?
Kuma fa lokacin ku ba tsaron nan.
A'a, kamar ya ba tsaro? Ai babu waɗanda suka ba da tsaro irin jam'iyyar PDP, domin Sambo Dasuki ya je Ingila ya gaya Turawan Ingila zai ai zaɓe 2015 a faɗin Najeriya kowace mazaɓa, kuma sai da aka yi zaɓen kai can zaɓen manema da nasarar zaɓen ya kawo APC ta yi nasarar zaɓe 2015. Don haka wannan tsaro, yaya za a yi a ce su Bello Turji sun zo sun ɗauke motar sojoji suna ta yin bidiyo a kanta, kuma ana gaya mutane motar sojoji ta kafe? To a ina ta kafe? Ina taɓan da ya kafe ta?
Matashi Mustapha Mai Royal ɗin yana faɗin hakan ne wato dai da alama ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, la'akari da kalaman matashi Abdulkadir Kura Maldini, wanda ya shigo da kalaman yabo da jinjina ga hoɓɓasawar mataimakin shugaban majalisar da ta Sanata Barau I Jibrin, da yake ganin wakilcin sa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
In yaba wa Sanata Barau Jibrin, sanatan Kano ta Arewa, bisa ƙoƙarin da yake yi da al'ummar Kano ta Arewa da al'ummar jihar Kano ma gaba ɗaya, wanda ko a yau wannan talikin ya yi gangamin taro na fitar da ɗalibai guda 70 ƙasashe daban-daban a duniya. Shine muka ga ya kamata mu zo mu kare jinjina da addu'ar cewa Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo wa jihar Kano abubuwan alheri da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kuma muke son mu ja hankalin waɗanda suke zuwa suke yi wa Sanata Barau adawa ba ta gaskiya ba, ta san cin fuska da cin zarafi. Ba haka ake siyasa ba. Misali kamar irin kalaman da Ismaila Murtala Zawai yake yi a kafafen yada labarai akan sanata, gaskiyar magana ba za mu yadda ba, ba za mu bari ba. Kuma daga wannan lokacin mun ja mun taka birki. Muna son mu gaya wa Zawai cewa duk abin da zaka faɗa akan Sanata Barau, taki kake zubawa. Mu mun san iya abubuwan da za mu faɗa akan Kwankwaso, wanda ya kasa tsinana wa jihar Kano komai, gashi sai baya yake sa ake dawo da jihar, amma kana son ka taɓa mai mutunci. To muna son mu ki ja hankalinka Zawa'i, in dai Sanata Barau Jibrin ne, to gaskiya in kun shirya mun shirya, ba ma kai ba, duk wani dan Kwankwasiya kowa ya shi daga yau ba mu cire kowa hula ba. In dai akan Sanata Barau Jibrin ne, to kowa ya ce kule za mu ce mace cas.
A yayin da matashi Abdulkadir Kura Maldinin ke karkarewa da irin waɗancan kalaman yabo ga salon kamun ludayin kujerar wakilcin sanatan arewacin Kano Barau I Jibrin, can ma dai daga kujerar wakilcin tarayyar karamar hukumar Fagge, da alama al'umma ba su zaɓen tumin dare ba, musamman idan aka bi sauran kalaman sarkin yaƙin Sanata Hanga, matashi Muktar Garba Intini.
A madadina ni Mukutar Garba Intini Fage, ina miƙa jajena da alhinina ga jama'a ƙaramar hukumar Fagge, mo especially da Rerawa, Kwacire, Alfa, Sabon Birni, Zangera Road, da wannan ibtila'i na zaizayar ƙasa yake faruwa. Sannan kuma in musu albishir da kuma jan hankalin masu shiga kafafen yada labarai suna cewa MB Shehu bill ɗinsa na farko da motion ɗinsa na farko shi ya fara kaiwa majalisa, kuma Allah shine shaida, ya ce nan ba da daɗewa ba ruwa yana tsagaitawa za a zo ya aikin zaizayar ƙasa.
Jama'a, ku sha kurminku, MB Shehu kuna ransa. Sannan kuma in yi amfani da wannan dama in gode wa barista MB Shehu bisa ƙoƙari da ya na gwangwaje yara 'yan asalin karamar hukumar Fagge da ofa guda 10 a Dutsen Ma, waɗanda an ga yaran ba fa ofa ba ce ta bige wacce za a ce an ba da ofa 10,000. Yanzu a diwar mun yi zagaran kutunin Kanawa, mutum uku muka gani an ba ofan nan. Yanzu kana gani ita ta MB Shehu ofa ce ta gaskiya, mutum 10 ga su nan mun gansu, da kuma wanda aka samar wa aiki a NDA, gashi nan yaro zai tafi. Sannan mu jinjina MB Shehu bisa ƙoƙari da yayi na an fara ɓara asibitin Sabo Garba, za a zo za a ɗora aiki, ruwa ake jira ya ɗan tsagaita, da kuma makaranta da zamu yi a mazaɓar faɗaɗɗen ɗan majalisar tarayya wanda ya kasa yi firamare, MB Shehu da kuɗin sama yake siyan abin.
Kakakin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe, matashi Mukutar Garba Intinin, yana faɗin hakan ne. Idan muka sako nan Kano kuwa, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ce ke ci gaba da shan yabo da jinjina daga bakin 'yan gwagwarmaya irin su mataimaki na musamman ga gwamna akan harkokin yawon buɗe idanu, Honorable Nasir Dan Abacha Ciranci, da yake ba gwamna akan wata ƙwarya da ya ɗauko tare da ɗora ta bisa gurbi.
Na ba mai girma gwamna bisa jajircewarsa na zakulo mai girma DG na hukumar Rural, Honorable Engineer Sarki Ahmad, bisa jajircewarsa da kokarinsa na ganin ya taimaki al'umma, musamman na harkar ilimi da ba wa yara uniform da jakunkuna da littattafai. Mai girma Injiniya Sarki Ahmad shekaran jiya ya haɗa kware-kwaryar fitowa da iyayenmu da yan uwanmu da abokan arziki na wannan karamar hukumar Gwale, akan ya ɗauko likitoci ƙwararru daga asibitoci da dama, ya zo ya duba su, ya ba su magunguna, ya ba su gilasai. Sannan mai girma Injiniya Sarki Ahmad ya ɗauko mata masu ƙananan sana'o'i, ya ba su sama da mutum 150, ya ba su jarin naira 10,000 goma. Kwarai da gaske na yi matuƙar farin ciki, shi sa tun da na tashi nake tunani, na ce to ya kamata lalle lalle na zo na yaba wa wannan mutumin bisa jajircewarsa da ƙoƙarinsa na ganin ya taimaka wa al'ummar karamar hukumar Gwale. Ina kira da su ma sauran jagororin su fito su yi koyi da abin da Injiniya Sarki Ahmad ya yi. Hakika mai girma gwamna, ka ajiye ƙwarya a gurbinta, muna yaba maka ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Kowa ya san mai girma gwamna mutum ne mai ƙoƙarin taimakawa mutane. To don haka mai girma gwamna, ka ɗaure ƙwarya a gurbinta. Injiniya Sarki Ahmad ya yi abin da ya dace.
Honorable Nasiru Dan Abacha Cirancin yana faɗin haka ne. Za mu ɗauki kalaman sarkin yaƙin jam'iyyar APC, Baba Alhaji Sani Garka Dan Batta, wanda a wannan rana ya shigo da karatun baya tare da ƙarin haske dangane da tallan hajar shugabancin ƙaramar hukumar Dan Batta da ya taɓa ɗaukowa a baya.
Kana taka Allah na tashi. Lokacin da na je na ce da Jamilu ka fito takarar ciyaman, ba wanda ya cancanta kaman kai. Ya ce a'a baba, ni ba zan fito ba, amma ina ɗan takara. Na ce waye? Ya ce Awwal Makama. Na ce to ni ma ina yin saboda kai. Muka kama abin nan ƙarfi ƙarfi. To kana taka Allah na tahi, ta Allah ita ce gaskiya. Ka san lokacin da aka yi rigima tsakanin Kwankwaso da Ganduje aka ɓata, Ganduje ya tattara shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyya lokal gama 44, kowanne ya zaɓa, ko dai ya zaɓi kujerarsa na ciyaman a bashi, ko kuma in Kwankwaso yake yi ya ajiye kujera. To Jamilu Abubakar Ɗanbatta yana daga cikin wanda ya ajiye ciyaman ɗinsa na jam'iyya mai mulki, ya ce ya zaɓi Kwankwaso. To wannan Kwankwaso ce mutum hudun nan wanda kowa ya ajiye kujerarsa saboda ni, soyayya da ni, to ni ma soyayya ta da hi, to na bahi takarar ciyaman na ƙaramar hukumarsa. To wannan ce ta yi goda Jamilu, wanda bai sani bai sani. Kuma kai ce kai Jamilu, tun da ka gaya mana duk irin wahalar da Awwal Makama Ɗan Bata yi, to wannan ajiye aiki da ya yi ba mu yarda da shi ba. Yana nan akan daraktansa na ƙaramar hukuma. Kuma bayan haka za mu sa Abba ya yi mihi fama da sakatare. Muka ce to ranka mun gode.
Dattijo Baba Alhaji Sani Garka Dan Batan yana waɗancan kalamai ne sai muka karɓi bakuncin matashi Mubarak Nuhu Jayin, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da ke zuwa ciranin siyasa yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, a wani ƙoƙari na haskawa al'umma nagartar gwaninsa ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar.
Mai girma jagora, muna godiya da wannan tsare-tsare da ake yi. Sannan akwai ɗan takara wanda yake na ƙaramar hukumar Nasarawa, Mutari Bayis Kaura Goje, wanda ya ba da gudunmawa a cikin wannan tsarin fiye da yadda ake tunani. Duk local government ɗin nan da suke cikin jihar Kano, 44 local government, babu inda bai sa kafarsa ya je ya ba da gudunmawa ba. Ni shaida ne, ya shigo ƙaramar hukumar Gwale, so shurin masaki ya ba da gudunmawa fiye da yadda ake tunani. To ina kira ga mai girma jagora cewar idan har wannan matashi bai samu kujerar ciyaman ba, dan Allah a dubi wannan matashi domin ya ba da gudunmawa a cikin wannan tsarin. Matashi ne wanda yake dan gwagwarmaya na gaske. Sunusu Siraji shi kansa shaida ne akan wannan matashi a irin gudunmawa da ya ba da a tsari na Kwankwasiya.
Yayi ne dan arama mai kenan.
Ai idan ka duba A cikin RAPC ma irin gudunmawar da ya bar a cikin wannan tsarin, harshe ma ba zai iya faɗa ba, ballantana a zo gidan rediyo a ce za a iya furta shi, domin ya ba da gudunmawa a cikin wannan tsarin. Muna kira ga girma mai jagora, wannan matashi idan bai samu kujera ta ciyaman ba ta karamar hukumar Nasarawa, dan Allah mai girma jagora a dubi wannan matashi da idan basira, domin shi ma ya wahalta a cikin wannan tsari.
Kuma matashi Mubarak Nuhu Jayin ɗin yana waɗancan kalamai ne da alama tamkar dai an bar kari ne tun tubani, la'akari da kalaman tsohon SA Honorable Ado Yalo mai talabijin, shugaban kwamitin APC Integrity, da ke tsokaci akan zaman da yake gudana ƙarƙashin madugun jar tagiya da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomin jihar Kano 44.
A madadin kwamitin APC Integrity na jihar Kano muke amfani da wannan dama mai tsokaci game da tambihi dangane da zama da jagoran Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi da masu ruwa da tsaki domin fitar da 'yan takarkarin shugabancin ƙananan hukumomi 44 mazaɓu 484. Babu shakka wannan zaɓe na ƙananan hukumomi tsayawar alkiyama ce ga shuhada'un Kwankwasiya, walahun Kwankwasiya, masu aƙidar Kwankwasiya ta gaskiya irin su Sanata Bashir Aminu BIO da ke neman tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar birnin Kano. Mun faɗa mun nana ta cewar Madugu wa masu aƙidar Kwankwasiya yake nema ba, ba shuhada'un Kwankwasiya yake nema ba. Magana ake ta 'yan jari hujja, bugu da ƙari ire-iren waɗanda ma suke ganin cewar an kafa kwamitoci domin tantance 'yan takarkaru a ƙananan hukumomi. Wannan ma salo ne na a yaudari 'yan Kwankwasiya na gaskiya. In an zo a ce kwamiti ya duba cancanta ba, saboda ire-iren matakan da ka ɗauka na sai da fam naira miliyan 10 ga shugaban ƙaramar hukuma, naira miliyan 5 kansila, kai ka tabbatar maganar wai ka yi aƙida a Kwankwasiya, ka ba da gudunmawa, kai sha da'o ne, ba ka shi amanan ba dugu ba. To tabbas duk mutumin da yake ganin cewar maganar mu ba gaskiya bace, ya zuba ido ya gani. Bashir Sanata, kana ji kana gani, za a ɗauko waɗanda suka yi shan kai, waɗanda suka ɗauko awalaja, suka biyo dare, suka biyo rana, suka gana da kwamitin tantancewa, za a ce su suka cancanta ba kai ba.
To amma da yake kalaman da Honorable Ado Yalo mai tibin ke yi suna da alaka kai tsaye da batu na layin 'yan ƙalubale a siyasar Kano, da haka kai tsaye za mu ɗauki kalaman matashi Ubala Zango da ayo yake mai da kora dangane da fitar waɗansu kalamai daga bakin abokin birnin siyasar sa.
A madadin Honorable Zangina Galadima Zango, kantoman karamar hukumar Rimin Gado kuma ɗan takarar shugaban karamar hukumar Rimin Gado, bisa wani sako murya da na ji wani yaro yana faɗa akan Honorable Muhammadu Bello Butu-Butu. To shi wancan yaron da yake magana akan Honorable Muhammadu Bello Butu-Butu, Honorable Muhammadu Bello Butu-Butu mai gidanmu ne, babanmu ne, kuma mu masu biyayya ne. Dan yanzu Honorable Zangina Galadima Zango, Honorable Muhammadu Bello Butu-Butu ya ce Honorable Zangina hakurar ka wannan takarar, wannan takarar ya bata. Shi wancan yaron da yake magana ba da yawun mu ba, kuma shi ba magana da yawun Honorable Zangina Galadima. Dan mu za mu faɗi magana akan Honorable Zangina Galadima. Wannan sako naka idan wani ne ya aiko ka, to ka koma wajensa, domin mun gano ka, ku je ku sake sabon lale, saboda Honorable Muhammadu Bello Butu-Butu da Zangina Galadima duk ɗaya suke da Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe. Saboda haka mu Honorable Muhammadu Bello Butu-Butu muna tare da shi 100%, saboda mutum ne mai kyautatawa mutane, mutum ne mai taimako, mutum ne wanda yanzu ka je gidan sama da mutum 100 zaka samu a gidansa yana taimakon bayan Allah.
Daga wacan karafkiyar siyasar da ke faruwa tsakanin mabiya imanin gidajen manyan giwayen siyasar Kano, wato Gandujiya Kwankwasiyar da matashi Ubala Zangon ke faɗin hakan, ku zo mu je ga tsakar gidan jam'iyyar PDP ita ma domin jin irin wainar da ake toyawa, farawa da kalaman Sanata Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano da ke isar da saƙon godiya da bangajiya dangane da zaɓen shugabannin jam'iyyar na mazaɓu da ya gudana a ƙarshen makon nan, tare da fatan za su amsa kira a zaɓe na gaba.
A madadin ni kaina da shugabanni da dukkan iyaye da magoya bayan jam'iyyar PDP na jihar Kano, muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa aka gabatar da zaɓe na shugabannin jam'iyya a matakin mazaɓu ranar Asabar ɗinnan. Kuma muna godiya Allah da ya sa muka ga wannan rana lafiya aka gama lafiya. Muna godiya kuma ga dukkanin al'ummar jam'iyyar PDP da al'ummar gari baki ɗaya na jihar Kano da suka ba da haɗin kai, suka ba da goyon baya da biyayya aka gabatar da waɗannan zaɓuɓɓuka cikin kwanciyar hankali da lumana. Muna godiya ga 'ya'yan jam'iyyar PDP yadda suka fito a mazaɓunsu suka zaɓi shugabannin da suka amince su jagoranci jam'iyyarsu a matakin mazaɓa nan da shekara 4 insha Allah. Muna kuma kira ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar.
PDP a ci gaba da wannan ba da haɗin kai da biyayya ga dokokin zaɓe da kuma fita filin zaɓe cikin lumana a ragowar matakai guda biyu da za a gabatar. Sati mai zuwa za a gabatar da zaɓe na matakin shugabanni na ƙaramar hukuma, sannan daga baya za a gabatar da zaɓuɓɓuka na matakin shugabanni na jiha baki ɗaya.
Babu mamaki jin irin wancan kalaman godiya da Sanata Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan ke yi ne ma suka ɗauki hankalin hadimin sa, wato Honorable Kabiru BBC Dala, har shi ma yake shigowa domin isar da wannan sako duka dai akan wancan layin zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP Kano na mazaɓu da ya gudana.
Godiya ga al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP magoya bayan mai girma Sardaunan Kano, masu son ci gaban ƙasa, masu son ci gaban jihar Kano, masu son zaman lafiya, masu goyon bayan demokaradiyya. An yi zaɓe na jam'iyya, jam'iyyar mu daga ƙasa ta zaɓi shugabanni, alhamdulillah za su fara aikin jam'iyya, kuma sati na gaba insha Allahu za a yi zaɓen shugabanni na ƙananan hukumomi. Next shine zaɓen shugabanni na jiha. Wannan ya nuna mai girma Sardaunan Kano jagora abun koyi, mutumin kirki, al'ummar jihar Kano suna tare da shi. Kuma alhamdulillah wannan zaɓe ya nuna cewa jihar Kano har gobe Sardaunan Kano yana da capacity, mutane suna tare da shi, domin mun fita filin zaɓe mazaɓa 484, duk inda ka duba za ka ga mutane ne na Sardaunan Kano, mutanen Bello Hayatu ne, mutanen ragowar su Ɗangwani ne da sauran magoya baya. So wannan ya nuna jagorancin da Sardaunan Kano yake yi, 'yan jam'iyya sun gamsu kuma su ne masa fatan alkhairi. Kuma muna so mu gaya waɗanda suke cewa ba a yi zaɓe ba ko suna ƙalubale ko ba su yadda ba, shi kowace irin dama Allah ne yake ba da ita, kuma matuƙar kai alheri ka taimaki jama'a, ko ba daɗe ko ba jima Allah zai ci gaba da taimakon ka. Mai girma Sardaunan Kano ya yi gwamna shekara 8, ya yi minista, ya yi sanata, Allah ne ya san gobe mai zai mai da shi. Wanda yake tunanin shi yanzu saboda kasuwar buƙata zai zo ya rigima da Malam Ibrahim Shekarau, to muna so mu gaya masa Sardauna ba su ansa bane.
Honorable Kabir BBC Dalan yana waɗancan kalamai ne dama tuni aka jiyar da sabuwar baraka take ƙoƙarin sake kunno kai a jam'iyyar PDP kanan bayan wata wutar da ta sake kamawa a zaɓen shugabannin mazaɓinta. Da haka a wannan rana ɗan takarar PRO a jam'iyyar, Honorable Awwalu Waro mai zane ja'in, ya bayyana domin fahimtar da masu ƙoƙarin kawo wancan cikas su gane gaskiyar lamari.
Abin takaici ne a ce a ɗan ƙanƙanin lokaci ka yi shekara da shekaru kana gina gidanka, haka kawai wani iduro ta ka ya iyo ma kutse, ya zo ya shaƙe zuciyar aƙidar gidan, ya shaƙe numfashin siyasar gidanka, ya je idan na ta a cikin turbaya, ya zo ya shafe tarihin ka ɗan ƙanƙanin lokaci, ya hau kan structure gidanka, ya ɗauke ma mutane, ya zo iya amfani da su, yana sa su suna yin karafkiyar zance. Mamina yana maganar cewar an yi zaɓe, amma su dai ba su yi nasara ba. Yana nuna cewar zaɓen da aka su ba samu abin da suke so ba. Kashe gari Honorable Aminu Labaran Baba, dattijo kamar sa, ya hau kan wannan kujera yana maganar cewar za su kare nasarar da suka samu, sun yi zaɓe, sun yi nasara, wanda a jihar Kano aka yi, a idan ko aka yi, a idan shugabanni aka yi. Wani abin na gani ba daidai ba ne ku ringa yin karafke zance, ku zo ku bi tsarin Sardauna. Allah ne mai zamani, Allah ne mai shugabanci, ya ɗauki shugabancin nan ya danka shi a hannun mai girma Sardaunan Kano, kowa ibi zauna lafiya. Sannan ina takaicin yadda Labaran Baba yake cewa yana cikin shugabanni na EXCO, amma duk abin da ake yi ka manta da kai ake yi, duk abin da ake bawa wata dama wace ce Sardauna bai baka ba, amma ka zuye baya. Ibrahim Little, jagoran yan hasada, ya danno gidanku yana nema ya ɗauke ma tunani. Wannan sai ka sa wa mutane shakku akan yadda ka gudanar da rayuwarka ta ƙuruciya. Ina ganin ba daidai bane, tsalle ɗaya fa shi ke jefa mutum rijiya.
Irin waccan bahalatsar rikicin siyasar da ke faruwa a jam'iyyar PDP da matashi Awwal Waro mai zane jayin ɗin ke waɗancan kalamai, da alama makamanciyar ta ce ke faruwa amma tsakar gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, musamman idan aka bi sauran kalaman matashi Sha'aibu Jakada Kura da yake ganin ta faru ta kare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata akan falsafar zancen ɗan majalisar su da suke ganin yayi kasassabar tsoma baki akan sha'anin tsaida musu ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Kura.
Dan majalisa, burinka ya cika. Babina an bashi takara, mun ji sahihin labari. To lissafin ka wannan lissafi naka ya dire. Amma fa 2027 fa akwai bahallada. Kar kai tunanin wa'annan da suka daura maka zane za su ƙyale ka. Domin dai ina ka daura zanen sun san madaurar. Wallahi sun kwance yadda ka kwance musu zane. Ita siyasa haka take. Alhaji Yahaya Kobi, haka siyasa take. Cin amana ce. Kai ma ka jira lokaci zai yi, bukatarsa za ta Kawo shi duk wa'annan da tare suka kawo ka yau a ce har kayi girman da kai ma zaka ce da kai da ɗan majalisar jiha wai kuma wani za ku kawo. Mutane da yawa sun maka rana, kai musu abin da kai musu yau, to kai musu abin da kake so, kai ma ka jira za su yi maka abin da suke so. Honorable Wada Adam Kura ya fito takarar nan, wani ƙoƙari kai masa? Honorable Mai Sahaila shi ma ya fito, amini na ne, shi ma ya fito takarar nan, mazaɓar dalili yake, shi ma mai kai masa? Ga abokinmu mai United Kansila ya fito, wani irin ƙoƙari kai masa? Ko dai su su kare an je yaƙi a basu da kuturin bawa. Aikin al'umma muke yi, aikin jam'iyyar mu ma muna nan, za mu zo za mu fitar da namu dan takara wanne ya fi wannan babina din, za mu kada shi kuma da yardar Allah. Dan majalisa dan bakara 2027 ta Allah ce, dama kujerar nan ba taka bace, ta mai gidanmu ce, hawa ɗaya za ka yi kafa.
To da yake kalaman da matashi Sha'aibu Jakada Kuran ke yi kai tsaye tamkar martani ne a siyasa, don haka sun kawo mu gabar da za mu karkare shirin da makamancin ta wacce ke faruwa daga bakin shugaban matasa a ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi garin Malam dan gwagwarmaya Harisu Dan Maja Burji Madobi, shi ma da ke mai da kora ga abokin birnin sa.
In ja hankalin Aliyu Salisu ɗan Ƙolo kafin Agur, domin mu mun san koda a baya babu mutumin da ya ci zarafin Sanata Barau Jibrin Mali a jam'iyyar APC sama da Salisu Aliyu ɗan Ƙolo kafin Agur, domin mu a zatonmu tunda APC tasu ta riga ta faɗi za su ɗauki darasi. Abubuwan alkhairin da yau Sanata Barau Jibrin Maliya yake wa al'umma, waɗanda ma ba 'yan jam'iyyarsa ba suke sha'awa, suke munna, suke tafiya wajensa. Mun zata duk wani ɗan APC zai yi sujjada ya gode wa Allah, sabida wallahi tallahi wannan abubuwan da Sanata Barau Jibrin Maliya yake yi, mu 'yan jam'iyyar NNPP, billahi azimu yana tayan mana da hankali. Amma ni abin da ya fi bani mamaki da Aliyu Salisu ɗan Ƙolo kafin Agur yake cewa Sanata Barau Jibrin Maliya yana karɓar 'yan TikTok, yana karɓar 'yan nanaye, sabida wannan yaron Aliyu Salisu ɗan Ƙolo kafin Agur, sabifa da ya zama ɗan TikTok ɗin nan, ya zama ɗan nanayen nan, ya zama ɗan dirama, lalle ilalla fa sai da ya dawo fari, ya rinka tara gashi yana rangwada sheka ce mace. Wannan Aliyu Salisu Kolan shi ya zo wai yana magana 'yan TikTok, 'yan rawa. To mu a siyasa kowa yana da rana. Kuma Sanata Barau Jibrin Maliya yau a jihar Kano, a mutanen da ya karɓa, mun ga malamai sun je wajensa, mun ga sarakuna sun je wajen Sanata Barau Jibrin Maliya, mun ga mata, mun ga 'yan fin.
Dan gwagwarmaya matashi Harisu Dan Maja Burji Madobi kenan, dan siyasa a nan Kano. Da haka a madadin jagoran shirin Idris Muhammad Abdu, sai kuma abokan aiki Zainab Rabi Salisu da kuma Alkasim Bala Makurari da kada ya ƙarƙashin shugabar sashen siyasa ta gidan Rediyo Express Salamatu Sabo Bakin Zuwo, Shamsuddin Abladi Hotoro da na shirya kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe.